Nan da kuka gani, Isa ne ya fito banga siyasa. Ma'ana Isa Ali Pantami shi ne ya fito banga siyasa. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka. Kuma shi yau gashi yana neman gwamna.
Wato daga cikin kuskure mafi girma da muka aikata a shekarun baya da suka wuce, duk wani mutumin kirki mai daraja, mai kima, mai dattako, idan ya taso da himmar ya hidimta wa al'ummarsa ta hanyar jagoranci, sai mu nuna masa siyasa ta mutanen banza ce. Da mutuncinka da kimarka, sai muka nesanta duk wani mutumin kirki da jagorantar mu, sai muka tsinci kanmu a halin da muke ciki a yanzu. Wanda ka iya cewa kaso 80 na shugabanninmu su ne a shararan cikinmu, su ne mutanen banzan cikinmu. Wato akwai wani abu da nake so mutane su fahimta. Ita siyasa, in ka ce ba ruwanka da ita, to wallahi ita siyasa tana da ruwa da kai da tsaki da kai. Saboda abu ne is all about leadership. In ka ce siyasa ta mutanen banza ce, to mutumin banzan nan zai zama shugaba. Kuma yanda ya dama haka zaka sha, da daɗi ko babu daɗi. Yau wurin kwana 3 ana ta dragging Malam Isa Pantami, kuma abin da zai baka mamaki, ku lura, kaso 80 na waɗanda suke dragging ɗinsa cikin dare, suna dragging ɗinsa ne akan shi malamin addini ne ya shigo siyasa. Wannan shine dalili. Malamin addini ya shigo siyasa. Wato ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka gidahumin tunani ne. Ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka ba ƙauyen tunani ne na rashin wayewa, na rashin sanin ciwon kai. Idan har kai jahilinka da mai gidanka jahili da kake karewa, idan har mara tarbiyya kai, mutumin banza kai da mai gidanka wanda kake karewa mutumin banza yana da guts ɗin da zai nemi jagorancin al'umma, mai ilimin addini shine bai da wannan yancin? Mai ilimin boko shine bai da wannan yancin? Da kai da mai gidan naka, ko kuma in ce da ku da masu gidan naku, duk waɗanda suke sukansa akan shi malamin addini, in dai akan wannan dalilin ne, dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin boko ba. Dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin addini ba. To ashe ba wani abin da za ku karkada masa zani na cewa shi yancin, in har kuna takaman kuna da yancin neman jagorancin al'umma, to ya fi ku wannan yancin. Yana da kyau ku fahimci wayannan abubuwan. Ba goyon bayansa nake ba, ya shigo siyasa, in zaka soke ka soke shi ta wani abu, amma kar ka soke shi kawai dai shi malami da shi mutumin kirki ne. Saboda muna son mu canza narrative din. Kullum kuka muke cewa wayannan azzaluman shugabannin suna zaluntar mu, muna son mu kauda su. To mu kauda su, wa za mu kawo? Yanzu in dai har zaka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, da waɗannan shugabannin da muke da su, da irin su set ɗin Malam Isa Ali Pantami, ai kai ka san dole ka ɗauki ma irin set ɗin su Malam Isa Ali Pantami. Saboda in za ka yi rating ɗinsa akan shugabanci, lokacin da ya yi minista a kaf cabinet ɗin Buhari, yana daga cikin most active, me yake da suna, ministers da ake da su a lokacin Buhari. Ka je ministan da ya jagoranta, ka ga irin abubuwan da ya. Ban ce baya kuskure ba, ban ce ba shi da mutum ne, yana da nashi kurakuran, amma akalla in zaka soke shi, soke shi da wa'ancan kurakuran nasa, amma kaka soke shi wai dai shi malamin addini ne. Abu na biyu, ana da ɗauko wasu maganganu da ya a baya, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wato shi ma wannan abun ina mamaki in na ji mutum yana irin wa'annan abubuwa. Kullum mutum yana ƙara girma, yana da kyau ku sani. Ilimin mutum yana ƙara faɗaɗa, abin da bai sani ba yana sani, wato irin fahimtar mutum tana ƙara faɗaɗa. Da daman mu akwai abin da da matsayar mu ne, amma yanzu yanayi da fahimtar mu da abu, matsayar ta canza. Saboda haka shi yasa ma tsarin musulunci ma ya zo yake tafiyar da, yau in ka ce ka musulunci, to musulunci ya tafiyar da duk wayannan abubuwan da ka aikata a baya na kurakurai. Saboda haka wato in zaka soki Malam Isa Pantami, ka soke shi da wasu abubuwa, amma kar ka soke shi wai dan shi malamin addini. Wannan rashin wayewa ne. Kuma idan muka ce irin wayannan abubuwan za mu sage gwiwan duk wani mutumin kirki mai kishin al'umma da yake so ya hidimta wa al'umma, saboda za a ce mishi ai kana da mutunci, kana da kima, me yasa zaka shigo siyasa ko wani abu makamancin haka? Wato in muna irin waɗannan abubuwan, sai kaga cewa irin koke-koken da muke na azzaluman shugabannin kamar ƙarya muke yi.
Nan da kuka gani, Isa ne ya fito banga siyasa. Ma'ana Isa Ali Pantami shi ne ya fito banga siyasa. Shekarun baya da suka wuce ya ce duk ɗan siyasa ba zai shiga aljanna ba. Abin da ya faɗa kenan, ya ce ko ciyaman na local government kai, shiga aljanna zai wahala a gare ka. Kuma shi yau gashi yana neman gwamna.
Wato daga cikin kuskure mafi girma da muka aikata a shekarun baya da suka wuce, duk wani mutumin kirki mai daraja, mai kima, mai dattako, idan ya taso da himmar ya hidimta wa al'ummarsa ta hanyar jagoranci, sai mu nuna masa siyasa ta mutanen banza ce. Da mutuncinka da kimarka, sai muka nesanta duk wani mutumin kirki da jagorantar mu, sai muka tsinci kanmu a halin da muke ciki a yanzu. Wanda ka iya cewa kaso 80 na shugabanninmu su ne a shararan cikinmu, su ne mutanen banzan cikinmu. Wato akwai wani abu da nake so mutane su fahimta. Ita siyasa, in ka ce ba ruwanka da ita, to wallahi ita siyasa tana da ruwa da kai da tsaki da kai. Saboda abu ne is all about leadership. In ka ce siyasa ta mutanen banza ce, to mutumin banzan nan zai zama shugaba. Kuma yanda ya dama haka zaka sha, da daɗi ko babu daɗi. Yau wurin kwana 3 ana ta dragging Malam Isa Pantami, kuma abin da zai baka mamaki, ku lura.
Kaso 80 na waɗanda suke dragging ɗinsa cikin dare suna dragging ɗinsa ne akan shi malamin addini ne ya shigo siyasa. Wannan shine dalili, malamin addini ya shigo siyasa. Wato ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka gidahumin tunani ne. Ban sani ba ko ka fahimci cewa wannan tunanin naka ba ƙauyen tunani ne na rashin wayewa, na rashin sanin ciwon kai. Idan har kai jahilinka da mai gidanka jahili da kake karewa, idan har mara tarbiyya kai, mutumin banza kai da mai gidanka wanda kake karewa mutumin banza yana da guts ɗin da zai nemi jagorancin al'umma, mai ilimin addini shine bai da wannan yancin? Mai ilimin boko shine bai da wannan yancin? Da kai da mai gidan naka, ko kuma in ce da ku da masu gidan naku, duk waɗanda suke sukansa akan shi malamin addini, in dai akan wannan dalilin ne, dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin bokon ba, dukkan ku babu wanda bai fi ku wayewa ilimin addini ba. To ashe ba wani abin da za ku karkada masa zani na cewa shi yancin, in har kuna takaman kuna da yancin neman jagorancin al'umma, to ya fi ku wannan yancin. Yana da kyau ku fahimci wayannan abubuwan. Ba goyon bayansa nake ba, ya shigo siyasa, in zaka soke ka soke shi ta wani abu, amma kar ka soke shi kawai dai shi malami da shi mutumin kirki ne. Saboda muna son mu canza narrative din. Kullum kuka muke cewa wayannan azzaluman shugabannin suna zaluntar mu, muna son mu kauda su. To mu kauda su, wa za mu kawo? Yanzu in dai har zaka yi amfani da hankalin da Allah ya baka, da waɗannan shugabannin da muke da su, da irin su set ɗin Malam Isa Ali Pantami, ai kai ka san dole ka ɗauki ma irin set ɗin su Malam Isa Ali Pantami. Saboda in za ka yi rating ɗinsa akan shugabanci, lokacin da ya yi minista a kaf cabinet ɗin Buhari, yana daga cikin most active, me yake da suna, ministers da ake da su a lokacin Buhari. Ka je ministan da ya jagoranta, ka ga irin abubuwan da ya. Ban ce baya kuskure ba, ban ce ba shi da mutum ne, yana da nashi kurakuran, amma akalla in zaka soke shi, soke shi da wa'ancan kurakuran nasa, amma kaka soke shi wai dai shi malamin addini ne. Abu na biyu, ana da ɗauko wasu maganganu da ya a baya, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wato shi ma wannan abun ina mamaki in na ji mutum yana irin wa'annan abubuwa. Kullum mutum yana ƙara girma, yana da kyau ku sani. Ilimin mutum yana ƙara faɗaɗa, abin da bai sani ba yana sani, wato irin fahimtar mutum tana ƙara faɗaɗa. Da daman mu akwai abin da da matsayar mu ne, amma yanzu yanayi da fahimtar mu da abu, matsayar ta canza. Saboda haka shi yasa ma tsarin musulunci ma ya zo yake tafiyar da, yau in ka ce ka musulunci, to musulunci ya tafiyar da duk wayannan abubuwan da ka aikata a baya na kurakurai. Saboda haka wato in zaka soki Malam Isa Pantami, ka soke shi da wasu abubuwa, amma kar ka soke shi wai dan shi malamin addini. Wannan rashin wayewa ne. Kuma idan muka ce irin wayannan abubuwan za mu sage gwiwan duk wani mutumin kirki mai kishin al'umma da yake so ya hidimta wa al'umma, saboda za a ce mishi ai kana da mutunci, kana da kima, me yasa zaka shigo siyasa ko wani abu makamancin haka? Wato in muna irin waɗannan abubuwan, sai kaga cewa irin koke-koken da muke na azzaluman shugabannin kamar ƙarya muke yi.